بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وفي رواية
Ya zo cikin wata riwayar:
إن رأيت ملكا قط يعظمه أصحابه ما يعظم محمدا أصحابه.
Wallahi tun da nake ban taɓa ganin wani sarki wanda mutanen suke girmama shi irin yanda sahabbai suke girma shugaba ba.
وقد رأيت قوما
Haƙiƙa na ga mutane
لا يسلمونه أبدا.
waɗanda har abada ba za su taɓa miƙo muku shi ba.
Wane mutum. وعن أنس
A ruwaito ga Sayyidina Anasu:
لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم
Wallahi na ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama
والحلاق يحلق
a halin wanzami ne masa aski,
وأطاف به أصحابه.
Ga sahabbansa sun kewaye shi.
فما يريدون أن تقع شعرة إلا في يد رجل.
Ba sa son ya zama silin gashi na sumar ma'aikin Allah ta faɗo face a bisa a tafin ɗaya daga cikin tafukansu.
ومن هذا
Yana daga wannan:
لما أذنت قريش لعثمان في الطواف بالبيت.
To inda babbar hujja take a nan, wannan fa shugaba ake yi wa wannan, ba wani ba. Ga su gashi suna kewaye da shi suke irin wannan neman albarkar, amma shugaba bai gyara musu ba, bai ce sun yi ba daidai ba, bai ce sun yi shishigi, bai ce sun wuce gona da iri ba. To abinda manzon Allah bai gyara shi ba, waye ya isa ya gyara shi?
ومن هذا
Yana daga irin wannan girmamawa sahabai ga shugaba:
لما أذنت قريش لعثمان في الطواف بالبيت.
Yayin da Qurayshawa suka yi izini ga Sayyidina Usman ibn Affana cewa sun masa izinin ya je dawafi da ɗakin Ka'aba a lokacin da ma'aikin Allah ya tura shi yana ɗan aike tsakaninsu da shi akan sulhun Hudaybiya.
حين وجهه النبي صلى الله عليه وسلم إليهم في القضية.
Na'am.
أبى.
Sayyidina Usman sai ya ƙi.
وقال: ما كنت لأفعل حتى يطوف به رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya ce, a wane ni ce kun hana ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan ni ku ce kun mun izini? Ya ce, ai ba zan taɓa yin ɗawafi ba sai ma'aikin Allah ya yi.
وفي حديث طلحة
Ya zo a cikin hadisin Talhata:
أن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا لأعرابي جاهلي.
Cewa sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama sun faɗa ga wani balaraban ƙauye wanda yake wato
جاهل.
Akwai wani nau'i na sassaucin tunani a tare da shi.
نعم، سله عمن قضى نحبه.
Su suna jin nauyin su tambayi ma'aikin Allah saboda tsabar ganin girman ma'aikin Allah, tambaya ma wato rara gefe suke. Da aka yi sa'a shi wannan malam tunkaran ya zo, balaraban ƙauye, sai aka cuna shi, sai aka ce tambayar mana shi me Allah yake nufi da minhum man qada nahbahu.
وكانوا يهابونه ويوقرونه.
To sahabbai sun kasance suna ganin kwarjinin ma'aikin Allah, suna ganin girmansa, matuƙar ganin girma.
نعم، فسأله فأعرض عنه.
Wannan balaraban ƙauye ya kuwa tafi kai ɗaya tambayi ma'aikin Allah, ya ce, ya Rasulullahi, me Allah yake nufi da minhum man qada nahbahu?
إذ دلا دلهة.
Sai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya kamar bai ji shi ba, sai ya kau da kai. To ana nan cikin haka, ashe ba amsa ce ba za a bayar ba, wato amsa ake so a ba su a aikace. To ana cikin haka sai ga Sayyidina Talha ya shigo.
فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce:
هذا ممن قضى نحبه.
Wannan Talha ibn Ubaidillahi yana daga waɗanda Allah yake rufe da minhum man qada nahbahu din.
وفي حديث قيلة
Ya zo cikin hadisin Qailatu:
فلما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا القرفصاء.
Akwai baiwa Allah da muka wuce a baya, wacce ta zama a bar saba misali a fagen ƙarfin imani da sallama lamari ga Allah da ma'aikin Allah da ƙauna marashiyar tamka ga Sayyidina Rasulullahi. Wannan ansariya wacce a dagar Uhudu aka yi mata ƙare dangi, aka kashe mahaifinta, aka kashe ɗan uwanta, aka kashe mai gidanta.
Na'am.
To kun tambaye ni nake cewa abinda dai anan suka ambata da shi Shehu Ƙari da Shehu Khafaji ba su ayyana suna ba, sun faɗi dai an yi saɓani, wasu suna cewa dinariya ce, ‘yar Banu Dinar ce, wasu kuma suna cewa a dubiyaniya ce. Kuma nake gaya muku cewa ina tabbatarwa inda zan buɗo nuskar Shehu Ibrahim Dunkunkumi, to da na sami wannan suna. To kuma tun da aka yi haka ba wanda ya tuna min cikinku, illa wasu 'yan uwa su biyu daga masu bin karatun ba masu halartar makarantar ba, sun turo min ta waya, ɗayansu ya canka, ɗaya kuma bai canka ba. To ɗayansu ya kawo inda Waƙidi ya kawo a cikin Magazi nasa, yake faɗa cewa ita ce Sumaira'u bintu Qaisin. To wannan ɗaya ne daga abin da malaman suka faɗa. An yi saɓani sosai a kai. Sannan kuma da na duba littafin Shehu Ibrahim Dunkunkumi ɗin, irin yadda na zata ɗin hakan ya tabbata, sai ku gashi rangaɗe ɗaya rangaɗa sunan nata. Amma shi maimakon Sumaira'u yadda ya kira ta, ya rubuta Samra'u bintu Qaisin al'ansariya ukhtu Ummi Sulaimin. Yace ita ce Samra'u ‘yar Qaisu al'ansariya, ‘yar uwar sai da tana Ummu Sulaimin. To abinda Shehu Ibrahim Dunkunkumi ya rubuta kenan. Allah ya ƙara masa yadda, Allah ya ba mu albarkacinsa. To na daɗa faɗaɗa bincike, abinda na samu yanda Shehu Ibrahim Dunkunkumi na ya kawo sunan Samra'u ba Sumaira'u ba, sai zan mafi yawan malam musulunci duk akan Samra'un, Samra'un, Samra'un suke. Haka ya zo a cikin Usdul Ghaba da Samra'u bintu Qaisin. Haka ya zo a cikin Ma'arifatu Sahaba na Alhafiz Abu Nu'aymin, shi ma Samra'u bintu Qaisin ya rubuta. Haka kuma ya zo a cikin Isti'ab na al-Imam Ibn Abdul Barr, shi ma Samra'un ya rubuta bintu Qaisin. Kuma haka ya zo a cikin wani littafi Mustakhraj na Al-Hafiz Ibn Manda, shi ma Samra'u bintu Qaisin ɗin ya rubuta. Illa a cikin Usdul Ghaba da kuma ita Isaba su sun raba ƙafa, amma dai zaɓinsu na farko cewa Samra'u ce ba Sumaira'u ba.
Na'am.
Dan a ƙarƙashin Samra'un ne suka yi ta'aliki suka ce to wasu kuma suna kiranta da Sumaira'u da tasgiri. To kaga su kansu a wajensu ba Sumaira'un ba ne, Samra'un ne.
Na'am.
Wannan zai daɗa nuna maka irin zurfin da malamanmu suka yi da irin nisa da shalalleku da suka yi a wajen sanin sunan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kaga yadda rubuta Samra'un nan, sai gashi duk maraji'u da masadiru na sunna da na tarihi da na tarjama duk Samra'u, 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 Samra'u zaka je ka tara. To da haka wannan wani ƙauli ne daga cikin aqwalu na malaman. Kuma garin bincike sai na karo da wani malami daga malaman wannan zamani.
Mai littafin Rahmatul lil Alamina.
Na'am.
Shi kuma ya ce ya yi nasa bincike, abinda bincikensa ya kai shi gare shi cewa sunan ita wannan baiwar Allah sunanta Hindu, Hindu al'ansariya. Kuma ɗan nata wanda aka she mata sunansa Khalladu Ibnu Amirin ne ko Ibnu Amrin. Ɗan uwanta kuma shine Abdullahi. Dukkaninsu Badarawa ne. Shi Khalladun Badari ne, kuma Abdullahi ɗan uwan nata shi ma Badari ne. Sai kuma mai gidanta da aka kashe shine Sayyidina Amr ibn al-Jamuhi, babban jagora a cikin mutanensa, mai tarihai masu ƙayan gaske. Kuma alhamdulillah, ni da na daɗa niƙata cikin bincike sai na samu inda shi wannan bawan Allah ɗin ya samu hakan. Sai zama a cikin dai magazin ne na shi Mallam Waƙidi, a nan ya kawo hadisin cikakkensa, inda yake cewa kanat Aishatu zaujin Nabi sallallahu alaihi wa sallama kharajat fi niswatin tastarwihu al-khabara wa lam yudrab al-hijab yawma idhin. Ce sai da tana Aisha ummul mu'minina, bayan an fita yaƙin Uhudu, to bayan wani lokaci ita da wasu 'yan rakiyarta, wasu mata, suka fito da gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, suka fita suna ƙoƙarin su lalubi ya labarin waɗannan runduna ta Sayyidina Rasulullahi, me ake ciki ne wannan yaƙi. Saboda suna zaune a gidan amma hankalinsu a tashi, sun kasa samun nutsuwa, suna so su ji yaya halin da ma'aikin Allah ke ciki. To ita sai da tana Aisha ta ɗebo 'yan rakiya suka fito su je su yi laliban su je yaya me ake ci game da dagar Uhudu. Yake ta'aliki yake cewa a sannan Ubangiji bai saukar musu da ayar wa qarna fi buyutikunna ba, ba a haramta matan ma'aikin Allah fita daga gida ba a lokacin, ba saukar da ayar kulle ba. To hatta idza kanat bi munqata'il harrati wa hiya habitatun min bani Harithata ila alwadi laqiyat Hindan bint Amr ibn Hizam. Sai da tana Aisha tana tafe da ita da ƴar rakiyarta, suna tafe, suna tafe, suna tafe, har suka zo marabar hanyar Harra, suna daidai kan tudun unguwar Banu Harisata, suna yunƙurin su gangara kenan zuwa Zaza, sai ga ita sai da tana Hindu bintu Amri Ibnu Hizamin ko Ibnu Haramin, bintu Amr ibn Haramin, ‘yar uwar Abdullahi Ibnu Haramin ɗin, sai ga ta tana kaɗo raƙumanta, ta lauto gawawwaki guda uku a kai. Ta mijin nata Sayyidina Amr ibn al-Jamuhi, da kuma ɗanta Khalladu ɗan Amru ɗan Haramu, da kuma ba ɗan Amru ɗan Haram, Khalladu ɗan Amru ɗan Jamuhu, sai kuma ɗan uwanta Abdullahi ɗan Amru ɗan Haramu, wanda shi Abdullahi ɗan Amru ɗan Haram ɗin ɗan uwan ita sai da tana Hindu al'ansariya shi ne mahaifin Sayyidina Jabiru al'ansari, shi ne ake cewa Jabiru ɗan Abdullahi al'ansari. To shi Abdullahi al'ansarin shi ne ɗan uwan ita wannan baiwar Allah, ita Hindu wacce wannan hikayar ta auku a tare da ita. Alhamdulillah, da sanda aka zo ambatansa a wannan shekarar ina daɗa godiya ga Allah tabaraka ta'ala. Sayyidina Jabir ibn Abdullahi al-Ansari, Allah ya sare mun ziyararsa. Na rabota da ziyarar Sayyidina Jabir ibn Abdullahi al-Ansari a wannan shekara ƙasar Iraq. Kwanaki na dinga mamuran inda suke da shi da Sayyidina Salmanul Farisi. Salmanu ne ko Ko Sayyidina Uwaisu.
Waisu.
To, Sayyidina Uwaisul Qarani ko? To, ina ta laliban inda suke a Salman Park, sunan wajen ƙauyen da suke sunansa Salman Park, a wajen Bagdad ne, wani ƙauye ne a wajen Bagdad ana kiransa Salman Park. Allah ba mu albarkacinsu. Sai da tuna Aisha take cewa da ita ce, to lallai ke ce da dil na labarin me ya faru a Uhudu, gaya mana me ya faru, me kika baro a bayanki? Sai take cewa da sai ta tuna Aisha ta ce, alhamdulillah na baro alkhairi, saboda sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yana nan lafiya sumul, ba abin da ya samu aikin Allah. Sai ta ƙara take cewa kuma wa kullu musibatin ba'dahu jalalun, kuma duk wata musiba a bayan sayyidina Rasulullahi ba a bakin komai take ba. Allah ya ba mu albarkacinsu. To don haka wannan baiwar Allah a bisa wannan bincike ita ce Sayyidatuna Hindu ‘yar Amru ɗan Haram, Hindu bintu Amr ibn Haramin, ita ce wannan baiwar Allah ma'abociyar wannan kissa. In kuma za mu haɗa duka sai mu ce to wataƙila kissa ce ta maimaitu, saboda musamman akwai bambanci guda ɗaya. Ita waɗanda aka kashe mata da ɗa ne da miji da ɗan uwa, ita kuma waccan waɗanda aka kashe mata uba ne da miji da ɗan uwa. Wato an samu bambanci tsakanin ita Hindu an kashe mata ɗa ne ba uba ba, ita ko waccan baiwar Allah uban aka kashe mata ba ɗa ba, ita waccan an kashe mata da uba da ɗan uwa da miji, ita kuma Hindu an kashe mata ɗa da ɗan uwa da miji. Da haka ma iya haɗawa mace to ita waccan wata aka kashe mata uba da ɗan uwa da ɗa, to ita ce sai da tuna Samra'u bintu Qaisin al-Ansariya. Ita kuma wannan wacce aka kashe mata ɗa da mai gida da ɗan uwa, to ita ce sai da tuna Hindu bintu Amr ibn Haramin. Allah ƙara yadda gare su ya ba mu albarkacin su baki ɗaya. Kuma wani abin sha'awa a tarihin shi sayyidina Amru ibn al-Jamuhi, shi mutum ne mai larura ta ƙafa, wato gurgu ne. Da haka duk sanda za a fita yaƙi sai ya dinga zambarma, sai an fita da shi, ‘ya'yan sai su hana shi, yana da zaratan ‘ya'ya, sai su gallabe shi, su hana shi fita, su tsare shi a gida. To ran da za a fita Uhudu, ashe a tafarfashe yake da sun hana shi fita Badar. Da haka da Uhudu ta zo suka sake yunkurin za su hana shi, sai ya bazama ya tafi wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, sai je kai ƙararsu wajen sayyidina Rasulullahi. Ya ce, ya Rasulullahi, kaji kaji irin rigimar da nake ni da ‘'ya'yana, sun hana ni in rabota da alkhairin da Allah ya rubuta a Badar, kuma yanzu gashi za a tafi Uhudu za a sake min wannan asara ya Rasulullahi. Maki Allah sai ya jawo masa aya da Allah yake cewa laisa alal ama harajun wala alal a'raji harajun. Aha, maki Allah ya ce gashi Allah ya keɓance ku, ko Allah ya ce ba sai kun fita ba, Allah ya hutar da kai. Sai ce ya Rasulullahi, in naje ina gurgun naje aka yi yaƙin ne shahada, za a sa na aljanna? Ya ce eh, za a sa ka. Ya ce to ya Rasulullahi, a banni na fita. Sai maki Allah ya rarrashi ƴaƴan ya ce to ku haƙura, ku ƙyale shi, ce wataƙila Allah ya rubuta masa shahada ne. Ai ko abin da ya faru kenan, shine ma farkon shahidi a dagar Uhud, shine farkon shahidi. Kuma wata karama tasa da ta ɗan nasa, da aka tashi kabari guda aka binne su da shi da ɗan.
Kuma Sayyidina Rasulullah shine ya tsaya a kansu, shi ya musu kabari. Da ɗan uwan ita Hindu Abdullahi, da shi ɗan nata Khalladu, da mai gidan nata Amru ibn al-Jamuhi, Sayyidina Rasulullahi da kansa shi ya tsaya musu kabari. Haka da aka zo yin kabarin, Sayyidina Rasulullahi ya ce to da ɗan da uban, maki Allah ya ce a haɗa su a kabari guda. Haka aka binne su kabari guda. Bayan shekara 46 aka yi wani ruwa mamako, sai ruwa ya biyo ta daidai kan inda kabarin nasu yake. Da aka sai zama akwai buƙatar a tone kabarin nasu, a fidda su daga wajen, a sauya musu waje inda ruwa baya gudana. Amma cikin hukuncin Allah da aka je aka cin masa aka tono, sai ga su kamar yau aka binne su, ba abin da ya sauya a tare da su. Suka ce ɗaya daga cikinsu ma an masa miki, ya sa hannunsa ya riƙe daidai inda aka yi masa mikin. Bayan sun tono su, sai aka ɗage hannunsa, sai ga mikin da jininsa irin yadda aka binne shi. Aka kuma sake mayar da hannun, aka ɗora hannun, ya sake komawa, ya sake riƙe, ya sake riƙe daidai inda mikin yake. Bayan shekara 46. Allah ba mu albarkacinsu. Amin.
وفي حديث قيلة.
Ya zo cikin hadisin Qailatu.
فلما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا على القرفصاء.
Qailatu bintu Makhramata al'ambariya.
نعم.
Ta ce na ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ta ce yayin da na ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ziyarata ta farko ga Sayyidina Rasulullahi, da ta shigo majalisin ta hango ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ta samu ma'aikin Allah ya yi zaman kuntukuru, wani zama da ake cewa zaman kuntukuru. Ai ba cewa za ka yake ba, ai kai ka san yadda yake, duk na nuna muku yadda yake. Gwadawa za ko da yake kai kana da uzuri, wani ya gwada yadda na gwada muku yadda ake zaman kuntukurin. Yawwa, aha, juya, haka ake zaman kuntukuru.
Mazo kai.
Wannan shine zaman kuntukuru. Shi kuntukuru ai abin kiɗa ne. To masu kiɗan irin haka suke yi, su haɗe ƙafafunsu su saka shi a gaba suna kaɗa. To shi ne ake nasabta irin wannan nau'in zaman gare su, ake cewa zaman kuntukuru. To yana daga irin nau'in zaman da Sayyidina Rasulullahi yakan yi. Ta shigo ta hango ma'aikin Allah ya yi irin wannan zama da ake cewa zaman kuntukuru.
Uri'idtu min al-faraqi.
Da ta hango ma'aikin Allah, ta ce saboda tsaba kwarjinin ma'aikin Allah sai ta hau makyarkyata saboda razani da giyi cewa.
Wa dhalika haibatan lahu wa ta'ziman.
Ya ce saboda tsaba kwarjinin ma'aikin Allah da kuma ganin girman ma'aikin Allah.
Wa fi hadith al-Mughirati.
Ya zo cikin hadisin Mugiratu ɗan Shubatu.
Kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'una babahu bil azafiri.
Sahabban shugaba sallallahu alaihi wasallama sun kasance saboda tsananin girmamawa ga Sayyidina Rasulullahi, in sun zo ba sa buga ƙofar gidan ma'aikin Allah, ba sa ƙwanƙwasa ƙofar ma'aikin Allah. In za su yi sai dai kamar ya fita haka da farce su ɗan ƙyas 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 haka, su sa farautansu suna ɗan ya fitar ƙyauren.
Na'am. Wa qala al-Bara ibn Azib.
Bara'u ibn Azibin ya faɗa.
Laqad kuntu uridu an as'ala Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam an al-amri.
Ya ce wallahi na kasance nakan so in tambayi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama game da wani al'amari na al'amuran addini.
Wa uwakhiru sinina min haibatihi.
Ce saboda tsabar kwarjinin ma'aikin Allah, duk sanda na je gaban ma'aikin Allah sai na kasa yin tambayar, sai ya zama ne ta yawo, ina kaiwa ina komowa, akwai tambaya a raina amma na kasa yi, sai in shekaru ina son na yi ma'aikin Allah tambaya amma na kasa.
Ya Rab. Faslun.
Wannan fasali kenan.
واعلم أن حرمة النبي صلى الله عليه وسلم بعد موته.
Wannan fasali ne mai ƙimar gaske, mai muhimmancin gaske, saboda yana daga mas'aloli da mabahisu waɗanda Wahabiyawa suka ɗubga kuskure a cikinsu, ake ta kitimilli da su, suke ta danganta al'umma zuwa ga ɓata, su danganta al'umma zuwa ga kafirci, su danganta al'umma zuwa ga shirka, babu gaira babu dalili, saboda sun kuskure fahimtar wannan nukudar wacce babu saɓani a cikinta a tsakanin malaman musulunci baki ɗayansu. Wanda ya fita ƙafa a cikin wannan babi shine ɗan Taimiyya.
نعم.
Shi assasa musu wannan halaka. To wannan fasali ne da za a yi bayanin cewa alfarmar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi sallama, irin girma da daraja da ɗaukaka da martaba da matsayi wanda Allah ya bashi, irin yanda Allah ya bashi su a halin yana raye a sararin ƙasa, to bayan fakuwarsa ma wannan martabar da ƙalƙadarin da ƙimar da darajar tana nan, ba abin da ya sauya. Fakuwar ma'aikin Allah ko fatinsa ba ta sauya komai daga darajarsa da matsayinsa da girmansa da kusancinsa zuwa ga Allah ba tabaraka ta'ala.
نعم. وتوقيره وتعظيمه لازم.
Kuma girman ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da isa makura a cikin bashi girman tilas ne.
كما كان حال حياته.
Irin yadda wannan yake tilas a halin rayuwar ma'aikin Allah, to a halin wafatin ma'aikin Allah ma haka ya wajabta, ya tilasta musulmi su ci gaba da girmama sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda za su girmama shi in gashi a cikinsu suna jinsa suna ganinsa. Haka Allah yake nema daga gare mu.
وذلك عند ذكره صلى الله عليه وسلم.
Irin wannan girmamawa Allah yana neman mu da ita musamman a yayin ambatan sayyidina Rasulullahi.
وذكر حديثه وسنته.
Da yayin ambatan hadisin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da sunnar Manzon Allah, kamar da ne ta gabatar muku waɗannan bayanai a baya. Babu bambanci.
نعم.
In ana karanta sunnar Manzon Allah ko ana jawo hadisan manzon Allah, so ake ka ɗauka kamar manzon Allah ne, daga manzon Allah kake jin wannan hadisi ko kake jin bayanin wannan sunna ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
نعم.
Irin ladabin da za ka yi a gabansa ga ka gashi, to in ana karanto maka sunnarsa ko hadisinsa, to haka ake so ka risina.
نعم. وسماع اسمه.
Da yayin jin ambaton sunan shugaban sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
وسيرته.
Haka na yayin sauraron karanto tarihin rayuwar ma'aikin Allah. Kaga kenan haka ake so a majalisinmu na mawalidu na sayyidina Rasulullahi. Haka mummunan abu ne ka je maulidi ka samu in banda hayaniya da surutu ba abin da ake, saboda ba a san girman manzon Allah ba. Inda duk ka je ka tara ana wannan, to ba a san wa aka haɗu saboda shi ɗin ba.
Gaskiya ne.
Ana bayanin manzon Allah, wani musulmi yana surutu. Ana hirar manzon Allah, har kana da abin da za ka ce na ce. Ina ƙaunar taka ga manzon Allah ɗin? Da ka gaskata cikin ƙauna, ai marmari kake ka ji hirarsa, marmari kake ka ji labarinsa. In ko kana marmarin ka ji, ba za ka yi surutu ba ana yi maka hirar tasa, ba za ka yi hayaniya ba.
Na'am. Wa mu'amalati alihi wa itratihi.
Haka na daga fuskokin da ake so mu ci gaba da girmama ake Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda zai zama a makwafin girmama shi a halin yana tsatsakin mu a halin rayuwarsa a wannan sarari, wato girmama 'ya'yan gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wa itratihi.
Inda duk ka gamu da 'ya'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka tuno da kakansu.
Wa itratihi.
Da ka girmama su, ka mutunta su, ka karrama musu, ka karrama su.
Na'am. Wa ta'zimi
Da jikokin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Wa ta'zimi ahli baitihi.
In haka na girmama 'ya'yan gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, tun da kan matan ma'aikin Allah zuwa kan hadiman ma'aikin Allah, uwa uba kuma 'ya'ya da jikokin manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama, wanda su ne itira.
نعم، وصحابته.
Da kuma sahabbansa sallallahu alaihi wa sallam.
نعم، قال أبو إبراهيم التجيبي.
Shehu Abu Ibrahim Tujibi ya faɗa.
واجب على كل مؤمن.
Wajibi ne a bisa kowane mumini.
متى ذكره أو ذكر عنده.
Duk yayin da ya ambaci shugaba sallallahu alaihi wasallama ko ne ambace shi a gabansa.
أن يخضع.
Mutum ya ƙanƙan da kai ga sayyidina Rasulullahi.
نعم، ويخشع.
Ka risina saboda ambatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ويتوقر.
Ka shiga cikin nutsuwa da kintsuwa.
نعم، ويسكن من
In raha kake, ana shewa, ana dariya, to da an ambaci manzon Allah to kowa ya shiga taitayinsa, kowa a ga ya sauya. Amma ana ambatansa ana raha, ana dariya, ana wasanni, ba a san shi ba, ba a san girmansa ba, ba a kuma girmama shi ba. Amin.
ويسكن من حركته.
Mutum ya kawai daga duk wani motsi da yake.
ويأخذ في هيبته وإجلاله.
Ya halarto irin kwarjinin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da girman da Allah ya bashi.
بما كان يأخذ به نفسه لو
Irin yanda zai wato lazumta wa kansa irin wannan kintsuwa da nutsuwa da ganin kwarjini da ganin girma inda ga shi ga manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam.
نعم، لو كان بين يديه. ويتأدب بما أدبنا الله به.
Ya ladabtu da irin ladubban da Allah ya ladabtar da bayi da shi.
قال القاضي أبو الفضل.
Wanda daga ciki akwai la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi'i, akwai la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'dan, akwai la tajharu lahu bil qawli.
قال القاضي أبو الفضل.
Shehuna alƙali baban Falalu ya faɗa.
وهذه كانت سيرة سلفنا الصالح.
Wannan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da rashin bambancewa a cikin girmamawa su gare shi a halin yana raye a filin duniya da halin kuma yana fake yana a arrafiqul ala shine tadar magabatanmu managarta, tun da kan sahabbai har zuwa kan waɗanda suka biyo bayan sahabbai.
وأئمتنا الماضين رضي الله عنهم.
Da manya-manyan shehunan waɗanda suka wuce, Allah ƙara yadda gare su.
حدثنا القاضي أبو عبد الله محمد بن عبد الرحمن الأشعري وأبو القاسم أحمد بن بقي الحاكم وغير واحد فيما أجازونيه قالوا أخبرنا أبو العباس أحمد بن عمر بن ابن دلهاس قال حدثنا أبو الحسن علي بن فهر قال حدثنا أبو بكر محمد بن أحمد بن الفرج قال حدثنا أبو الحسن عبد الله بن منتاب قال حدثنا يعقوب بن إسحاق بن أبي إسرائيل قال حدثنا ابن حميد قال ناظر أبو جعفر أمير المؤمنين مالكا في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ibn Humaydin ya ce Khalifa na Banu Abbasi Abu Ja'farin al-Mansur ya yi bugayya ta ilimi shi da Imamuna Malik a masallacin shugaba sallallahu alaihi wa sallam. Ashe wannan halifan ba mujarradin sarki ba ne, malami ne kenan. Malamin da zai iya munazara da Maliku ai
Ya kusa shi.
Ba ma ƙarami ba ne a ilimin kenan, yana da basɗi a cikin ilimi kenan.
نعم، فقال له مالك.
A to wannan ya nuna ba haka ba ne, wannan ya nuna wato kambibi ne a kansa, akwai kambin sarauta kuma akwai kambin ilimi.
فقال له.
Basaraken da ba shi da ilimi, ina shi ina bagayya da Maliku? Almajiran almajiran Maliku ma ya so mutum su bare Malikun kansa. To kuma aka yi dace a masallacin ma'aikin Allah aka yi wannan, ake wannan bugayyar, a nan ake wannan gwaran na ilimi. Shi ya faɗa, Maliku ya faɗa, Almansur ya faɗa, Maliku ya faɗa, suna Musayar yawu ta ilimi.
فقال له مالك.
To fa da munazara ta yi zafi, sai muryar shi Abu Jafarin Al-Mansur sai ta soma ɗagawa, sai ya soma ɗaga murya. Ta aiko nan take imami ya taka masa birki, ya ladabtar da shi.
يا أمير المؤمنين.
Ya ce ya amiral muminina.
لا ترفع صوتك في هذا المسجد.
Ya ce ahir, kar ka ɗaga murya a nan masallacin, ga mu ga shugaba.
فإن الله أدب قوما.
Ya ce ai a gabanin Allah ya ladabtar da wasu mutane wanda su ne sahabbai.
فقال لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي الآية.
Ya ce da su kar ku kuskura ku ɗaga muryoyinku burbushin muryar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ƙarshen wannan aya.
ومدح قوما.
Sannan kuma Ubangiji ya yabo wasu mutane.
فقال إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله الآية.
Ya ce waɗannan da suke ƙasƙanta muryoyinsu, suke sassauta muryoyinsu a gaban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, to waɗancananka Ubangiji ya tanadi gafara gare su kuma da lada mai girma. Allah ya tanada gare su.
نعم. وذم قوما فقال.
Kuma Allah ya ba su shaidar da cewa sun ci jarrabawa da Allah ya musu a fagen tsoron Allah, sun tabbata masu tsoron Allah.
وذم قوما فقال إن الذين ينادونك الآية.
Sannan har wayo Ubangiji ya zargi wasu mutane ke cewa innal ladina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Ce waɗanda suke kwarma maka suna, suke ambatanka suna masu kwarma, wannan mafi yawancinsu ba masu hankali ba ne.
نعم. وإن حرمته ميتا كحرمته حيا.
Maliku yake faɗa ga Almansur, yake cewa to fa alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallama a halin yana fake daidai take da alfarmarsa a halin yana raye a sararin duniya.
فاستكان لها أبو جعفر.
Abu Jafar yana jin wannan bulala ta Maliku sai ya rusuna.
وقال يا أبا عبد الله.
To bayan an gama wannan munazara sai yake tambayar Maliku ya ce ya Aba Abdullahi.
أستقبل القبلة وأدعو أم أستقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم؟
To mu ji wannan darasi mai kima shi ma, wanda shi ma dai amsa ce ga irin zamiya ta ɗan Taimiya da kuma ya nasa ya nasa, waɗanda ba sa so in ka je ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sa so ka fuskanci ma'aikin Allah ka roƙi Allah, a sai dai ka juya ma'aikin Allah baya, wai ka kalli alƙibla. To bari mu ji waccan fatawa ce ta ɗan Taimiya. To me Maliku ya ce? Ba a salafu salihu ake magana ba? To in ana maganar salafu salihu, wa yake zancen ɗan Taimiya? Maliku ba su ne a salafu salihun ba? A fagen sanin sunnar ɗan Taimiya ya kama hancin takalmin Maliku? A wajen bin sunnar ta manzan Allah sau da ƙafa ya kai ya Maliku? A ganin girman manzan Allah, a sanin manzan Allah ɗin, a biyayya ga manzan Allah, me ya taka na Maliku, me ya kama na Maliku?
Babu.
To za mu ji me Maliku zai faɗa akan wannan fatawa. Za a kalli ma'aikin Allah ai addu'a ko juya masa baya za a yi kamar da ɗan Taimiya yake faɗa, a kalli alƙibla?
فقال ولم تصرف وجهك عنه؟
Abu Ja'far al-Mansur ya tambayi Maliku ya ce ya Abu Abdullahi, to ina so zan yi addu'a, gana a gaban shugaba, shugaban zan kalla in yi addu'a, ko in na gama ziyara zan yi addu'a in juya in dubu alƙibla in ba ma'aikin Allah baya? To ga amsa daga Maliku, imamul a'immati. Ya ce
فقال لم تصرف وجهك عنه؟
Ya ce don me za ka juyar da fuskar ka gabar ma'aikin Allah?
وهو نعم.
Da wani dalili? Da wace hujja? Da littafin Allah ko da sunnar manzan Allah? A ina aka ce ka juya manzan Allah baya?
وهو وسيلتك وسيلة أبيك آدم عليه السلام إلى الله تعالى.
A halin ku shi ma'aikin Allah shine tsaninka Zuwa ga tsira a ranar lahira, kuma shine tsanin kakanka Annabi Adamu a ranar lahiran zuwa ga tsiran.
بل استقبله.
Ya ce ina, ai babu wata alƙibla da ta wuce ma'aikin Allah. Fuskanci ma'aikin Allah, ka roƙi Allah duk abin da za ka roƙa.
واستشفع به.
Ka nemi tsanantuwa da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaji istashfi bihi.
Na'am.
Wato tawassal kenan, tawassal, ka nemi tsanantuwa da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
فيشفعه الله تعالى.
Ubangiji ya bashi cetonka, sawa'un a lahira ko a yanzu a cikin addu'arka, abinda duk ka roƙa ka kama kafa da shi a wajen Allah a cikin alfarmarsa, ya zama Allah biya buƙatar ka, ya maka ita.
قال الله تعالى.
Amin. Ya jawo faɗin Ubangiji tabaraka ta'ala, ga inda Ubangiji tabaraka ta'ala yake faɗa cewa shi sayyidina Rasulullah shine alƙiblar alƙibla ga muminai.
ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك الآية.
Eh, ayar da Allah yake faɗa: walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwaban rahima. Haka ana aka nuna ga alƙiblar ta haƙiƙa. Ai Ubangiji ya san akwai alƙiblar, shine ma abocin alƙiblar, shi ya ce a fuskanci alƙiblar. Amma in bayi suna neman rahamar Allah, idan bayi suna neman yayewar wata musiba, wani bala'i, in bayi suna neman biyan wata buƙata a wajen Allah, sai Ubangiji ya nuna musu to ga alƙiblar da za su je su tunkara. Ubangiji ya ce walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka, bai ce ja'ul ka'abata ba, sai ce a ja'uka ya Rasulullahi. Ina ma da ka ce lokacin da suka zalunci kawukansu da saba wa Allah, ina ma da sun zo maka ya Rasulullahi, fastaghfirullah, su roƙi Allah gafara a gabanka, wato su tsanantu da kai kenan. To kuma ga mu a gabansa, kuma an kaɗa mu an ce mu je gabansa mu nemi gafarar, kuma ana nufin mu juya masa baya kenan. Wastaghfara lahumur rasulu, a san da suke neman gafaran nan kuma a nan take shi ma zai roƙa musu gafara, sayyidina Rasulullahi, sawa'un yana a raye a sararin duniya ko yana a fake a cikin kabarin nasa. A raye yake a cikin kabarin, yana kuma roƙa mana gafara. Wanda ma bai je ma ya ziyarce shi ba, wanda ma bai tsaya a gabansa ba ma roƙa masa gafara yake, yaya kuma ga wanda ya zo ya tsaya a gaban nasa kuma yana roƙon gafara? A hadisi ne ingantacce, sai na Rasulullahi yana faɗa, yana cewa hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum. Daga irin sharhin da sayyidina Rasulullahi na me yake nufi da hayati khairul lakum wa mamati khairul lakum, ma'aikin Allah yake faɗa cewa in Allah ya kira ni, Ubangiji zai raya ni, ina a raye, duk abin da kuke gabatarwa da na alkhairi da aka sansa duk Allah yana nuna mun, ina jin ku, ina ganin ku. In kuka yi abin kirki in ji daɗi, in yi murna, in gode wa Allah. In kuka yi mummuna kuma in dinga roƙa muku gafara wajen Allah tabaraka ta'ala. Daga wannan aya tana nan, ba sai a halin rayuwarsa wannan aya take aiki ba. Dama a rayen yake, wato hayyan wa mamatan, sai na Rasulullahi rayayye ne. Walau annahum iz zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul. Kar ka ɗauka a sai a halin yana raye a duniya ne wastaghfara lahum ar-rasul za ta yi aiki. A'a, har yau har gobe wastaghfara lahum ar-rasul. Ka je ka tsaya a gaban sa yana jinka, baka ma je gaban nasa ba, kana ƙarshen duniya yana jinka yana ganin ka. Haka ya ce ana nuna masa. Daka babu bambanci tsakanin nesa da kusa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Irin yadda babu bambanci tsakanin gaba da baya, yana ganin na gaba kamar yadda yake ganin na baya, sallallahu alaihi wa sallama. To haka yake ganin wanda yake kusa da kuma wanda yake nesa da shi, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Amin. Naka ɗan Taimiyya ya samu zamiya, ya yi tuntuɓe, ya saki layi, ya yi baran-baran da sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Kuma dukkan malaman musulunci ba wanda ya rigaye shi da wannan zamiyar. Shine farkon wanda ya ƙirƙiro wannan bid'a ta cewa an za a yi addu'a a ba ma'aikin Allah baya. Kuma babu wanda ya zo daga malaman musulunci a bayansa ya dafa masa ya goyi bayansa, sai almajiransa kurin. Amma duk wani malamin musulunci da ya zo bayan ɗan Taimiyya baya tare da shi akan wannan zamiyar tasa. Gaba ɗayan malaman musulunci ijma'i ne da ittifaƙi tsakaninsu cewa duk wanda ya je ziyarar Sayyidina Rasulullahi, irin yadda zai gaida ma'aikin Allah yana mai fuskanta Sayyidina Rasulullahi, to in za ka yi addu'a ma shi ɗin za ka fuskanta. To in ka kalli alƙibla kuma sai ka kalli wa? Ka kalli wa? Tubala ka kalla. In dai Allah kake nema ba a cikinta yake ba. Nan ku inda za ka kalla ɗin, shi wanda ka kalla ɗin shi ne a ciki. Ita ko in ka kalle ta wa ka kalla?
Ka'aba.
Gini. Bango ka kalla. Da sitara ta bangon. Amma nan kabarin in ka kalli kabarin, ka kalli kabarin, ka kalli ma'abocin kabarin. Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Amin. Amin. Kuma da yake su ne iyayen shirka, yanzu hatta wannan ɗin gani suke a matsayin shirka. Ita ma ka kalli ma'aikin Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama ka roƙi Allah, ita ma ganinta suke shirka, shirk, shirk, shirk. To yanzu wannan ai shine ba cinye ba. To kun ce ka a kalle shi, in an kalle shi an yi addu'a an yi shirka, amma kun ce kuma a juya a kalli wata aba, ita Ka'aba, ita an kalle ta an yi tauhidi. To Ka'aba Allah ce?
A'a.
Ta yaya za a yi kallon Sayyidina Rasulullah ya zama shirka amma kallon Ka'aba ya zama tauhidi?
Ba zai yiwu ba.
Idan ka ce kallon ma'aikin Allah kallon wani Allah ne, ai ita Ka'abar ita ma wani Allah ce, ba Allah ba ce, kuma ba ta ƙunshi Allah ba.
Ba ita ce. Kai ba ta kunshe shi ba.
Wanda duk ya gangancin ma ya ce Allah yana cikin Ka'aba ya fita ya bar musulunci.
Fit.
Ba shi ba musulunci.
Gaskiya ne.
Ɗaki ne mujarradin ɗaki kawai, wanda Allah kurin saboda ganin damansa kurin ya sharrafa shi ya ce kurin a je a yi masa ɗawafi, ya bautar da bayi da yi masa ɗawafi. Ba don shi ɗakin a kan kansa ya ƙunshi wani abu ba.
Gaskiya ne.
Ba abin da ya ƙunsa.
Gaskiya ne.
In akwai abin da ya ƙunsa, abin da kuke ƙin ne, da haka kuma kun yi gudun gara kun cimma zago. Ba kabarin manzon Allah ne ba kwa so a kalla ba, to ita Ka'aba kanta ai kabarin annabawa ce.
An kuma.
Wasu annabawan ne abin na a cikin ta wanda suka gabaci Sayyidina Rasulullahi.
Subhanallah.
A to kuma in sun daina ta sai muga kuma ina za su kalla. Duk wannan dawafin da muke wa ɗakin Allah, yanzu akwai annabawan da suke kwance a cikinsa. Mune mata ɗawafi, mune musu ɗawafi. Annabawa. Haka tarihi ya tabbatar.
Gaskiya ne.
Amma suna sukan riwayoyin tarihin. To ko za ku soki wani, akwai guda ɗaya wanda ba zai soku ba, Sayyidina Isma'ilu. Ƙaryar mutum ya soke cewa Annabi Isma'ilu a cikin Ka'aba yake, yana nan a Ka'aba. Da magana da ba za ta soku ba, ba za ta kankaru ba. Yaya sunan wannan shan garmar?
Hijir Isma'ila.
Me ake nufi da Hijir Isma'il?
Ɗakin.
Ɗakin da yake a kwance, kabarinsa shi ne hijir Isma'ila. A kwance yake a daidai wannan wajen, wannan shan garmar Annabi Isma'ili ne a kwance a ciki. To kun ce kar a fuskanci kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai a juya a kalli Ka'aba. To ita kuma kabarin Annabi Isma'ilu ce, kakan manzon Allah din.
An koma ba a rabu ba.
Kuma ƙaru wallahi shi sai na Rasulullahi addu'a ce ma muke yi mu fuskance shi, ba sallah muke kallon sa mu yi ba. To ita ko Ka'aba da ake kallanta ake sallar ma, to akwai annaban a cikinta, amma har sallah ake kallanta ake yi. Sai yaya kuma ina zancen tauhidi, ina zancen shirka? Amin. Allah saka Shehu na Shihabuddin al-Khafaji da alkhairi.
Amin.
Ya mutsitsike wannan bid'a ta dan Taimiyya anan. Dan abin da ya kira wannan maganganu ma na dan Taimiyya, abin da ya kira su ya ce turrahat.
Turrahat.
Ya ce turrahatun min turrahati. Ya ce zancen banza ne daga zantukansa na banza. Shine turraha, wato zancen banza shine turraha a larabci. Ya ce turrahatun min turrahatihi. Ce wannan sukan da ɗan Taimiyya ya game da wannan hikayar ta Maliku da wannan fatuwar da Maliku ya bawa Halifa Abu Ja'farin Al-Mansur, ya ce wannan turrahatun min turrahatihi, ce zancen banza ne daga zantukansa na banza. Ce duk malaman musulunci akan haka suke, akan haka Ahmad dan Hanbali yake, akan haka Shafi'i yake, ba Maliku ne kullun yake akan wannan ba. Dukkaninsu abin da suka ce in an je a kalli manzon Allah a roƙi Allah. Amin.
Ma ka gaya mana ɗan kayyun ma baya tare da malamin nasa akai.
Eh, baya tare da shi sosai ku akan wannan mas'alar ba, baya tare da shi akan wannan.
Wa qad su'ila an Ayyub as-Sakhtiyani.
Haƙiƙa an ambata ga malamin imamuna Maliku Ayyubu Sakhtiyani.
Ma haddathtukum an ahadin illa wa Ayyub afdalu minhu.
Maliku yake cewa ban taɓa zantar da ku wani hadisi da na rawaita muku ba daga malamai na face Ayyubu Sakhtiyani shine mafifici a cikin dukkanin malamai na.
Qala wa hajja hajjataini.
Yace Ayyubu Sakhtiyani ya taɓa yin aikin haji sau biyu.
Fa kuntu armuquhu.
Ce na kasance a tsawon wannan haji nasa dai Allah ya sa tare muka yi da shi, don haka ina ƙura masa ido, ina karantarsa. Ni ana muna tafi na aikin hajjin, amma ina karantar shi shehun nawa Ayyubu Sakhtiyani.
Na'am. Wala asma'u minhu ghayra annahu kana idza zukira an-nabi sallallahu alaihi wasallam baka.
A tsawon fa hajjin nan sau biyu da muka yi da shi, ba za ka ji ya ce uffan ba, ba za ka ga wani abu a tare da shi ba sai da zaran ya ji an ambaci sunan shugaba. Ana cewa Muhammadu, to kuma babu sauran kwanciyar hankali a tare da shi. Yana jin sunan shugaba zai barke da kuka.
Hatta
Ayyubu Sakhtiyani ce in ya dinga kuka, ya dinga kuka, ce sai na tausaya masa, dinga jin tausayinsa.
Falamma ra'aytu minhu ma ra'aytu.
Maliku ya ce bayan mun dawo daga haji, na ga abin da na gani daga Ayyubu Sakhtiyani na irin ban girma da narkakke ƙauna da yake sayar na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Wa ijlalahu lin nabi sallallahu alaihi wasallam katabtu anhu.
Da isa maƙurarsa wajen girman ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Daga sannan na ce ai ba ni da kamar wannan malamin, saboda irin yadda yake girman ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai daga ran nan na so ma rubuta hadisai daga gare shi.
Faqala Mus'ab ibn ma abd.
Kaji ma'auni a wajen Maliku, ma'aunin ƙimar malami da darajar malami a wajen Maliku, yaya matsayinsa yake a wajen ƙaunar manzan Allah, yaya matsayinsa yake a fagen girmama ma'aikin Allah, yaya yake risinawa yake ladabi mujarradin ambaton sunan manzan Allah ma kawai. Wannan shine babban ma'aunin. Ba tsagalgalewa da fitsara da shigantaka da tsaurin ido a haƙƙin ma'aikin Allah ba.
وقال مصعب بن عبد الله.
Mus'ab dan Abdullahi ya faɗa.
كان مالك إذا ذكر النبي صلى الله عليه وسلم يتغير لونه.
Shi kansa Imamu na Maliku ya kasance duk yayin da aka ambaci shugaba sallallahu alaihi wasallama, a nan take sai a ga launin Maliku ya sauya, sai a ga ya yankwani.
وينحني.
Maliku ya dinga katantanwa.
حتى يصعب ذلك على جلسائه.
Har abokan zaman Maliku ya zama su shiga cikin damuwa da tashin hankali saboda ganin halin da ya shiga, jazabar da ta make shi.
فقيل له يوما في ذلك.
Wata rana dai wasu almajiran sai suka yi ƙarfin hali, sai suka tambaye shi game da irin mawuyacin halin da yake shiga in an ambaci sunan shugaba.
فقال: لو رأيتم ما رأيت لما أنكرتم علي.
Maliku ya ce, Allah sarki, ni kuke ganin ina wani abin ambaci shugaba? Ya ce da kun gani abin da na gana wa malaman suna yi in sun ji an ambaci shugaba sallallahu alaihi wasallama, da ba ku gani na yi komai ba.
لما أنكرتم علي ما ترون.
Shi ne abin da yake nufi.
ولقد كنت أرى محمد بن المنكدر.
Wallahi na kasance ina ganin Mallam Muhammadu dan Munkadiru.
وكان سيد القراء.
Wanda ya kasance shine shugaban gwanayen karatun Alkur'ani a zamaninsa.
لا نكاد نسأله عن حديث أبدا إلا يبكي حتى نرحمه.
Ba ma kun san fa mu tambaye shi ga hadisi ƙwaya ɗaya na shugaba sallallahu alaihi wasallama face sai ya fashe da kuka. In kuma ya dinga kukan nan har sai mun zo muna tausaya masa, muna ina ma ba mu tambaye shi ba.
الله. وقد كنت أرى جعفر بن محمد.
Yace kuma wallahi na kasance ina ganin malami na al-Imam Ja'far as-Sadiq dan Muhammad al-Baqir.
نعم، وكان كثير الدعابة.
Ce shi al-Imam Ja'far as-Sadiq mutum ne mai yawan kakaci, mai yawan barkwanci, mutum ne mai yawan sakin fuska, mai soyuwa zuwa mutane.
نعم، فإذا ذكر عنده النبي صلى الله عليه وسلم اصفر.
Amma ana ambaton sunan shugaba a gabansa sai ka ga yayan kwane, launinsa ya sauya. Duk wannan kakacin da duk wannan rahar sai ka neme ta karasa a tare da shi, yana jin sunan shugaba.
وما رأيته يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا على طهارة.
Maliku ya ce ban taɓa ganin Alimamu Jafar Sadiku yana zantarwa da hadisi na ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi wasallama face a bisa cikakken tsarki, wato alula. Baya zantar da hadisin manzon Allah sai da alula, sai yana da alula.
ولقد اختلفت عليه زمانا.
Maliku ya ce na jima ina zuwa majalisin makarantar Alimamu Ja'faru Sadiku zamani mai tsayi.
نعم، فما كنت أراه إلا على ثلاث خصال.
To yake faɗan darajojin Alimamu Ja'faru Sadiku, ya ce fa tsawon shekarun da ne ina halartar makarantar Alimamu Ja'faru Sadiq, ya ce na kasance ba zan gan shi ba sai a ɗayan tadodi guda uku. Duk sanda zan je masa, ɗayan abu uku zan tarar da shi, baya ƙetarewa daga ukun nan ya je na huɗu.
نعم، إما مصليا.
Ko dai in je in samu Jafaru Sadiq yana sallah.
نعم، وإما صامتا.
Ko in je in same shi yayi shiru yana tunani a cikin ayoyin Allah.
وإما يقرأ القرآن.
Ko in je in samu yana tarangaɗa tilawa ta Alƙur'ani. Wannan su ne tadodinsa. Daga nafila sai tilawa sai kuma tafakkuri a cikin ayatullahi.
ولا يتكلم فيما لا يعنيه.
Al-Imamu Jafaru Sadiqu da ɗai ba za ka taɓa ganin sa yayi zance abin da ba zai amfane shi ba, wala a duniyarsa wala a lahirarsa. In har zai buɗe baki ya magana, to ilimi ne zai bayar da shi. In ko ba ilimi zai bayar ba, to zikiri zai karanto Alƙur'ani ne. In ko ba wannan zai ba, to zai tashi ne ya sallah.
نعم، وكان من العلماء والعباد.
Ya ce Al'imamu Jafaru Sadiq ya kasance daga manya-manyan malamai masana na haƙiƙa na addinin Musulunci ko masu yawan bautar Allah.
الذين يخشون الله عز وجل.
Masu tsananin tsoron Allah tabaraka ta'ala.
ولقد كان عبد الرحمن بن القاسم يذكر النبي صلى الله عليه وسلم.
Haƙiƙa Abdurrahman ibn al-Qasim ya kasance yakan ambaci shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
فينظر إلى لونه.
Sai a dubi launinsa.
كأنه نزف منه الدم.
Sai a ga launinsa ya yankwane kamar an tsotse masa jini.
وقد جف لسانه في فمه.
Sai a ga harshensa daga inda ya ambaci sunan shugaba shikenan, to kuma babu sauran nutsuwa. Launin ya sauya, kuma harshensa ma sai a ga ya kafe a cikin bakinsa.
Wane mutum. Haibatan minhu li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama.
Saboda tsabar ganin kwarjini da yake na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Amanan min al-ahwali ya khayra alimi, bi dhilli su'ali ya tabibi wa hakimi, ajirni min an-niran ya khayra rahimi, وصلي على المختار من آل هاشم شفيع الورى يوما إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما لا من القيامة، آمين.
ينبتان الأولياء والعلماء
كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما لا من القيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا أصلي ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصلي ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصلي ذات بيننا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. قتل أصحاب.